Wanda a yanzu a Afirka gabaki ɗaya ba wanda ya talifin da Sharif Ibrahim Sale a Afirka gabaki ɗaya. Har ina a haɗa da
Kunji, a Afirka yanzu gaba ɗayanta ba wanda ya ta'alifin da Shehu Ibrahim Inyass yi. To bari ku a wannan Sheikh Sharif Saleh. To bari ku ji inda zai ji, bari ku ji.
Shehu Usman Dan Fodiyo da Muhammad Bello da Abdullahi ba su kai talifin Sharif Ibrahim Sale shi kadai ba.
To sai ya zo sai ya haɗa malamai guda uku, Shehu Usmanu da shaƙiƙinsa Shehu Abdullahi Gwandu Balaraban mutanen yamma, da ɗansa Muhammad Bello sarkin musulmi. Ya ce wai gaba ɗaya idan an haɗa rubutun da suka yi, wai bai kai rubutun da Sheikh Sharif Saleh ba ƙwaya ɗaya. Tsakani da Allah, yanzu wannan waye ya rena bayan Allah? Kun ga ya yadda yanzu dan ya ɗaga darajar Sharif Saleh, ya yadda ya ƙasa da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, wanda na rantse da Allah ba Shehu Ibrahim ba, ba Sheikh Sharif Saleh ba da yake almajirin Shehu Ibrahim Inyass, billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Ibrahim Inyas in yana da rai, wallahi ba tsaran Shehu Usmanu ba ne, kai ba tsaran ɗaliban Shehu Usmanu ba ne. Idan ko suna musu suna gaddama, ai wanda ya san karatu ya sani ga abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta nan. In a gidan Larabci suke takama, sun san da Shehu Abdullahi Gwandu yana da rai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Shehu Usmanu ba, Shehu Abdullahi Gwandu wallahi sai dai in ya durƙusa gaban shi ya ɗalibta wallahi. Amma kaga wai saboda rashin mutunci ya haɗa su su duka guda uku, da Muhammad Bello da Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Usmanin, ya ce gaba ɗaya wai rubutun da suka yi wai bai kai rubutun Sheikh Sharif Saleh ba. Tare da cewa na faɗa na ce da Shehu Usmanu da Shehu Tijjani da Muhammad bin Abdulwahab kusan ƙarni ɗaya suka yi. Muhammad bin Abdulwahab ya girme Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya, sannan sai Shehu Tijjani, sannan sai Shehu Usmanu, kusan ƙarni ɗaya suka yi a wannan lokacin. A wannan lokacin ne fa Shehu Usmanu ya kafa daular musulunci a Najeriya, wanda ga tasirinta muna gani. Babban malamin su Inyas, wannan Shehu Tijjani, banda Jawahirul Ma'ani da aka ce ya faɗa ya ce littafin Annabi ne, ba wanda ya tsina wa musulmi. Kuma Jawahirul Ma'ani amfanin mai yawan al'ummar musulmi in ba bala'i da ya kawo musu ba? Yaushe za a haɗa da rubuce-rubucen da Shehu Usmanu ya yi da ƙaninsa Abdullahi Gwandu wanda al'ummar musulmi take amfanuwa da su? Yaushe za a haɗa? Amma bari ku ci gaba da jin shi ku ji abin da yake
Amma ya tawalu, kaji girmama shi da da yake a Bauchi.
Ai haka ne.
Yanzu haka ma da asuba nan shi ya dinga yi na bayani.
Ai haka ne, ai haka ne. Ɓangaren hadisi da talifin da ya duk Afirka gaba ki ba malamin da ya talifin da Sharif Ibrahim Saleh. Wayannan su ne almajiran Shehu Tijjani. Saboda haka idan mutum bai san abu ba, bai sani ba kawai. Kuma in mutum ya ji karatun Shehu Tijjani, in dai ya bi karatun, ya san eh to waye 'ya'yan wannan. Eh, shi yasa shi Shehu Tijjani.
To kun ji, sai ya faɗi cewa a gaba ɗaya in an haɗa su su uku, wanda akwai bambanci tsakanin yawan talifi da kuma talifi wanda yake mai albarka ne in ma ya tabbata. Ballantana littattafan da su Shehu Usmanu suka rubuta, kulawar da ya kamata su samu ne ba su samu ba, shi yasa har aka samu matsalolin da aka ainihin wato samu. Wannan shine matsalar da aka samu. Amma wa ya bar ma al'umma turas mai amfani? Su Shehu Ibrahim ya tsin banda bala'i da masifa, rubuce-rubucen su abin da ya zo ya koya mutane aqidar kowa Allah ne, wanda ga ta nan an zo ana bazawa turas ɗinsu. Amma su Shehu Usmanu abin da suka bari na ilimi, su Shehu Dan Fodiyo bai koyar da mutane haka ba. A'a, balma hasali sai dai yaya za a yi azaburar da mutane su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ce muke yin ta a babin adalci. Shehu Abdulkadir Jelani an haife shi hijira 400 da wani abu da rasuwarsa wannan karnin, ba tsarin Shehu Tijjani ba ne. Amma mutanen nan duk duniyar ahalus sunna ba wani mutum da yake da magana cewa Shehu Abdulkadir Jelani ba mutumin kirki ba ne. Kuma abin da ya tabbata na karamomi ingantattu bai tabbata ba Ga wa'annan 'yan hayaniyan da suke magana akan shi. Amma tare da haka kana iya ganin wani a cikinsu ya ɗauko shi ce kuma ya fi Shehu Abdulkadir Jilanin, saboda 'yan ciwa-ciwa ne, 'yan damfara ne. Bari sake dawo da shi ku ji maganar da yake faɗa.
Amma Najeriya lifin Sharif Ibrahim Saleh shi kadai ba. Har ina a haɗa da talifin Shehu Usman Dan Fodiyo da Muhammad Bello da Abdullahi ba su kai talifin Sharif Ibrahim Saleh shi kadai ba.
Kun ji? A haɗa da talifin Shehu Abdullahi Gwandu da na Shehu Usmanu da na Muhammad Bello ɗan Shehu Usmanu, wai ba su kai talifin da Sheikh Sharif Saleh ba. Wannan na faɗa na ce duk rigimar nan da suke akan Shehu Ibrahim Inyass, in ka ɗauko ka tattara rubutun da ya bai fa wuce littafi ƙwaya ɗaya fa da Sheikhul Islam bin Taymiyyah ba ya ainihin wato ya rubuta. Wannan shine abin da nake so in fara ainihin wato akan shi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da son zuciya, ya tsare mu da son zuciya. Saboda haka yanzu wannan ya rage ma su 'yan ƙadiriyan yanzu, in sun ga dama su fito su mayan mai da martani, su faɗa mai ƙarya ike yi, in sun ga dama su ƙyale shi, wannan ya rage na. Amma ko da mu ba 'yan Ƙadiriya ba ne, a babi na amana mun karanta littattafan su Shehu, mun san abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta na ilimi. A gidan larabcin nan da suke takamar Inyaz ya sani, Shehu Abdullahi Gwandu ba tsarin Shehu Ibrahim Inyass ba ne, dan alfiyarsa da ya rubuta Alhisnur Rasil akan sarhu ya nuna cewa ba tsarin shi ba ne. Yawa littafinsa Albaharul Muhit da ya rubuta na nahawu ya nuna cewa hatta a gidan larabcin da suke ganin cewa Inyaz ya sani, ɗaliban Shehu Usmanu ba tsarin Shehu Ibrahim Inyass ba ne. Wannan rashin mutunci ne, wannan rashin kunya ne. Tunda suna iya fitowa su faɗi irin wannan ko kara babu, a to don me kuma za a yi muku kara? Wannan kenan.